Ban cire wa kowane ɗan Najeriya ba. Ka san me yake faruwa, baka sani ba, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. Domin bana buƙatar zuwa 2026 ku zo kuna cewa ai ba a muku bayani bane, ba ku san me yake faruwa ba tun farko. So you guys should all listen attentively and share this video. Magana zan yi akan sabon harajin da gwamnatin Najeriya za ta fara karɓa a gurin kowa da yake Najeriya zuwa 2026. Kwana 3 zuwa 4 kenan da wannan ƙudiri ya fita, amma bana online, shi yasa ba ku ji baki na ba. Amma yawancin waɗanda suka yi magana akan wannan lamari ba su breaking down yadda talakawa masu wanki da guga za su gane me ake nufi ba. Najeriya dai wata babbar ƙasa ce da take West Africa, kuma mafi ƙarancin albashi a wannan ƙasa ta Najeriya naira 70,000 ne. Kuma ƙasar na fama da rashin tsaro, rashin kayan abinci, talauci da dai sauransu. Kwatsam gwamnatin wannan ƙasa na shirin fara karɓa haraji daga hannun kowane ɗan ƙasa har zuwa kashi 15. Bari in ba ku detail ko ku za ta fi kawo haske ku gane abin da ake shirin yi a Najeriya. Duk wanda yake samun sama da 800,000 a shekara, wannan lamari ya shafe shi. To amma in na ce 800,000, ba wai ana nufin 800,000 a dunkule ta shigo ma ba, a kuɗin da ka samu gabaki ɗaya wannan shekarar, in dai sun kai 800,000, kana ciki. Saboda haka ko 3,000 kake samu kullum, wannan lamari ya shafe ka, kuma sai ka biya gwamnati haraji. Eh mana, 3,000 a shekara kusan miliyan 1.90 ne da yan kai. Muƙaddara kana samun 3,000 a kowace shekara, a shekara ka samu miliyan 1.100. Yadda za a karɓi wannan harajin shine 800,000 ɗin farko a cikin wannan miliyan 1.100 za a cire ta, ba za a taɓa ta ba. Ina nufin wannan 800,000 ba za a karɓa mata haraji ba, tana gefe. Ragowar 300,000 a cikinta ne za a yanki haraji 15% na cikinta. Abin da zai kama shine kusan 44,000 da yan kai, ban dai riƙe lissafin sosai a kaina ba. Wannan haraji ba wai yadda kake biyan kuɗin wuta za a zo a ce maka ba da kuɗin harajin ka na wata ba. Kuɗaɗe na shiga cikin bankin ka za a cire kamar yadda ake cire wata naira hamsin hamsin a Opay, duk kun sani. Let's assume kana samun naira miliyan 10 a shekara, nawa ne harajin da zaka ba wa gwamnatin Najeriya? To abu na farko, na ce muku 800,000 ɗin farko ba a sa lissafi da ita, ita cire ta ake ajiye ta a gefe. To abin da zai rage a miliyan 10 idan aka cire 800,000 zai kama miliyan 9.200. Ku riƙe min lissafin. Miliyan 2.200 a ciki za a cire mata 15%. Ragowar miliyan 7 ɗin kuma za a cire mata 18%. Ga percentage ɗin nan kuna gani a sama na. Idan ka haɗa wancan da wannan gabaki ɗaya, abin da za a cire kusan miliyan 1.600 a shekara. Mutumin da ya samu miliyan 10 an cire mai miliyan 1.600. Maybe idan ka raba ribar da ya samu gida biyar, an zabtare mai gida ɗaya. A daidai wannan lokacin, a tunanin ku 'yan kasuwa za su zauna ne su kalle ku su ci gaba da asara? Abu na farko, za su ƙara farashin kayayyakinsu saboda riba ta yi musu kaɗan. Kun ga ƙarshe talakawa abin kansu zai ƙara dawowa, su ma ana cire musu haraji kuma an ƙara musu kayan masarufi. But who actually cares? That's how African leaders are doing their things. In my own opinion, 'yan ƙasa ba su gama ginuwa ba, bai kamata a zo ana ƙwace kuɗin da yake hannunsu ana ƙara wa gwamnati ba. Amma ku menene naku ra'ayin? Na muku bayani dalla dalla, kar in ji in gani ku ce ba ku san me yake faruwa ba. Sharing wannan bidiyon ga mutanen ku. Allah Ubangiji jikan iyayenmu, mu haɗe a bidiyo na gaba.